Amurka ta sake jaddada buƙatar abu hanyoyin diflomasiya don warware rikicin Nijar. China ta bankaɗo wani gagarumin wato aikin leƙen asiri daga Amurka. Kotu a Kenya ta tsawaita wa'adin tsare limamin cocin nan da ya sa mabiyansa yin azumin da ya zama ajalinsu. Yayin da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta buƙaci wato dakarunta da su zama cikin wato shirin kota kwana domin wato yayin da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta buƙaci dakarunta da su kasance cikin shirin kota kwana wato domin afkawa Nijar idan har buƙata ta kama, Amurka ta sake jaddada matsayarta ta a fifita hanyoyin diflomasiya domin tunkarar lamarin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne bayyana hakan a daren jiya jim kaɗan bayan kammala taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta raya tattalin arzikin wato ƙasashen yammacin Afirka karo na biyu da aka gudanar a birnin Abuja na Najeriya. A cikin sanarwar da babban jami'in diflomasiyan ya fidda, ya yaba da duk irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ba wa fifiko don dawo da dimokuraɗiyya a Nijar ɗin cikin lalima. Ƙasashen na ECOWAS dai sun sha alwashin ci gaba da yi wa Nijar matsin lamba ta hanyar takunkuman matsin tattalin arziki, yayin da majalisar sojojin da ta karɓe madafun iko ke nuna alamu na tsayuwar gwaman jaki kan karɓar tayin ƙungiyar na dawo da hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. A ɗaya gefe kuma, ƙasar Faransa ta ce tana goyon bayan duk wasu matakai da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO za ta ɗauka kan sojojin da suka ƙwace madafun iko a jamhuriyar Nijar domin dawo da hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. Yayin da take martani kan wato sanarwar da ECOWAS ta fidda a jiya, ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna ta ce juye-juyen mulki na neman zama annoba a yankin yammacin Afirka. Don haka dawo da mulkin farar hula a Nijar na da mahimmanci ga ƙasar da kuma makwabtanta masu fama da barazanar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma yiwuwar ƙulla alaƙa da sojojin haya na Rasha. Ƙasashen yamma dai sun ce har kawo yanzu ƙungiyar ta ECOWAS bata nemi wani agaji daga gare su ba domin farwa Nijar wato sojojin Nijar ɗin da yaƙi. To amma Faransa ta ce a shirye take da ta duba yiwuwar karɓar tayi daga gare su idan har buƙatar hakan ta kama. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin China ta sanar a wannan Juma'a da ta bankaɗo wani yunkuri na tattara bayanan sirri akan ƙasar da hukumar leƙen asiri ta Amurka wato CIA ta kitsa mata. Ma'aikatar tsaron wato China ta ce bayan bincike mai zaman kansa da ta gudanar kan batun, ta gano cewa hukumar ta CIA ta kulla alaƙa da wani ɗan ƙasar da ake kira Zeng, wanda ya sayar mata da wasu bayanan sirri masu muhimmanci akan magudan kuɗaɗe. Bayanan da Beijing ta ce an ba wa hukumar leƙen asirin ta Amurka bayanai ne masu nasaba da harkokin tsaron ƙasar da kuma soja. Sai dai bata yi wani ƙarin bayani ba kan hukuncin da aka yanke wa mutumin mai shekaru 52 da haihuwa da ake zargi da karɓar kwantaragi don cin amanar ƙasarsa ta asali. Wannan batu dai ya buɗe babin muhawara a China, la'akari da takun saƙa da ƙasar ke yi da Amurka kan zargin juna da leƙen asiri da kuma takaddama akan tsibirin Taiwan. Wata kota a Kenya ta tsawaita tsare limamin cocin nan da ake kira Paul Nthenge Mackenzie, wanda ake zargi da saka mabiyansa yin azumi na kwanaki masu tsawo a wani daji da ke kudu maso gabashin ƙasar inda aka gano gawarwakin mutane 425. A jiya Alhamis ne alkalin kotu da ke birnin Mombasa ya bayar da umarni na a ci gaba da tsare fastan da wasu mutane 29 da ake tuhuma wato domin ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin da ya tayar da hankula a ƙasar da ke gabashin Afirka. Binciken farko da aka gudanar kan gawarwakin mutanen tun bayan bankaɗo lamarin ya nunar da cewa galibin waɗanda abin ya shafa, ciki har da yara, sun mutu ne sakamakon ƙishirwa da yunwa, yayin da kuma aka gano alamun azabtarwa ta hanyar shaƙa ko kuma bugu a jikin wasunsu. Hukumomin ƙasar ta Kenya dai sun nuna takaicinsu kan aukuwar wannan lamari a Shakahola a watan Afrilun da ya gabata, lamarin da ya kai su ga shan alwashin yin garan bawul wa dokokin gudanar da addini. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Nan gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za mu leƙa Kamaru, inda sarakunan gargajiya ke nuna damuwa game da makomar dazuzzukan ƙasar sakamakon barazanar da gandun daji da mutane ke rayuwa a kewayensu ke fuskanta. Akwai kuma rahotonmu na musamman da ke zaburar da matasa masu ƙwazo a fannin ƙirƙira ko sana'o'i don neman na kai. To amma za mu ɗauko taskar rahotannin ne daga Nijar. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar na ci gaba da mayar da martani kan sakamakon taron ƙungiyar ECOWAS wanda aka gudanar a jiya a birnin Abuja na Najeriya. Taron wato da ya kawo ƙarshe da ɗaukar matakin ci gaba da aiwatar da takunkumin tattalin arziki ga ƙasar ta Nijar, da ma yiwuwar yin amfani da ƙarfin soja domin kawar da sojoji 'yan juyin mulki da kuma mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkinsa. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya jiyo ta bakin wasu 'yan siyasa da kuma manazarta kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin.
Da yake tsokaci kan sakamakon taron ƙungiyar ta ECOWAS, Malam Bubakar Sabo, kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya wacce aka hamɓarar da gwamnatinta, ya ce matakan da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka akan ƙasar ta Nijar ba sa nufin ƙungiyar ba ta ƙaunar Nijar ko kuma Najeriya na shirin yaƙi da Nijar ɗin, wanda ya ce magana ce ta mutunta dokokin ƙungiya kawai.
ECOWAS akwai abin da an rubuta cikin kundin su na abin da ya kamata a yi in an samu irin wanga abu da ya samu Nijar. Shine nan suke nan gayi na ƙyan Nijar su gane ba a son su na ba ko wata Najeriya za ta yi musu yaƙi, a'a, babu inda Najeriya za ta yaƙi. Abin da kundin ECOWAS ya ce shine bai kamata a ce an ɗauki shugaban ƙasa an riƙe shi ba, an yi kidnapping kin shi. Shine sun ka ce a sako shi a maida shi bisa ga ikon shi. Duk wata magana can da ake ta rudani ce, wannan magana da inda an ka dawo ta ai kenan magana ta ƙare.
Sai dai kuma yanzu haka kungiyoyi na ci gaba da nuna adawar su da shirin ƙungiyar ta ECOWAS na amfani da ƙarfin soja a Nijar. A wata sanarwa da ƙungiyar ɗaliban Najeriya masu karatu a Nijar ta fitar, ta nuna rashin amincewarta da matakin ƙungiyar ta ECOWAS. Alhassan Isaka Alhassan shine shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya masu karatu a ƙasar ta Nijar.
Muna kira ga shugabannin ECOWAS, musamman shugaban ƙasar Najeriya wanda shi yake jagorantar wannan ƙungiya, wajen su tsaya su yi tunani, su yi shawara, su san yadda za su yi a tattauna a warware matsalar nan ta harkar maslaha da zaman lafiya da kuma siyasa, ba da ƙarfin soja ba. Muna zaune da 'yan uwanmu 'yan Nijar cikin aminci, sai dai idan abin ya ci gaba da haka akwai barazana za a iya shiga matsala, tunda shi yaƙi an san farkonsa ba a san ƙarshensa ba.
Sai dai a yanzu bayan da aka shiga yanayi irin na mai abu ya rantse marasa abu ya rantse tsakanin sojojin 'yan juyin mulki a Nijar da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Ko mecece mafita daga wannan dambarwa? Malam Masa'udu Abdu mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar.
Gaskiya ni a nan ra'ayina mafita ya danganta da zafin da kowa zai ji, da tsoron da kowa zai ji, da nasarar da kowa yake ganin ya iya cimma. Ko a yi mutuwar kasko ko kuma ɗaya ya murƙushe ɗaya. To kuma mafita har yau ita ce a zo a zamana a tantanna. Ita sai da yawo ba ta ca ta samu duka abin da take so, su ma soja ce ba samu duka abin da suke so. Amma dai a yunkura a yi haƙuri kowane ɓangaren, kai ka saki ni in saki, amma sai inda niyya.
Kawo yanzu dai majalisar mulkin sojojin ƙasar ta Nijar ta CNRP ba ta kai ga cewa uffan ba a game da sakamakon da taron na ƙungiyar ta ECOWAS ya bayar. Amma dai sojojin sun fitar da wata sanarwa da suka zargi Faransa da ci gaba da keta haddin dokar rufe iyakokin sama na ƙasar ta Nijar, tare da jaddada wa'adin da suka baiwa sojojin Faransa na ficewa daga ƙasar baki ɗaya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a ci gaba da ƙoƙarin tilastawa sojan Nijar mayar da mulki, shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO sun amince da fara haɗa rundunar musamman ta shirin ko ta kwana domin mayar da gwamnatin da sojojin suka kifar a ƙasar. Ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki ne bayan kammala taronta na ƙoli a jiya a birnin Abuja na tarayyar Najeriya. To akan haka abokiyar aikina Fauziya Dauda ta tuntuɓi daga nan Bonn Farfesa Tukur Abdulkadir Abdulkadir, masanin siyasa ne ta ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya. Ta kuma fara da tambayarsa ko ya ke kallon matakin na ECOWAS.
A ra'ayina, Wannan mummunan mataki ne, domin na ɗaya dai ba akwai san rai a ciki. Abin da yasa na ce akwai san rai, ba ƙasar Nijar ne aka fara juyin mulki ba. Ni ba masanin dokokin ƙasa da ƙasa ne ba, amma 'yar fahimta ta, ba inda aka ce wannan ƙungiya tana da dama ta amfani da ƙarfin soja ta ƙaƙaba ma mutane irin shugaban da suke so.
To amma Farfesa, ba ka ganin cewa ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce ta ƙure dukkan wasu matakai na sulhu?
Ai ta ƙure waɗannan matakai a Burkina Faso, ta ƙure a Mali, ta yi amfani da wannan dama misali a Gini, kin ga ba ta yi ba. Saboda haka yaƙi ne suke so su yi domin iyayen gijinsu ƙasar Amurka da Faransa. Kowa ya sani ƙasar Faransa tana ɗanɗana kuɗata a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar juya masu baya da shugabannin sojoji da suke mulki suka ƙwace mulki a waɗannan ƙasashe.
To amma Farfesa, ban tari numfashinka ba, shin akwai wani tasiri da wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka zai yi?
Ba tasirin da zai yi. Tasiri wannan ƙila yunƙuri ne na a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Amma su san cewa an yi yunƙuri an wa ainihin Gambia wannan. Gambia ƙaramar ƙasa ce, Gambia ba su da jama'a da yawa, kuma Gambia ba ta samu kanta a irin yadda Nijar ta samu kanta ba.
To amma Farfesa, wasu za su iya cewa a yanzu ana mataki ne na gaba kura bayan sayaki, domin kuwa ita majalisar mulkin soji ta fara barazanar ita ma ɗaukar mataki, wato na kashe Bazoum, idan har aka yi ƙoƙarin amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace mulki a hannunsu.
Inda suna son su kashe shi da sun kashe shi tuntuni, kuma ba a fatan a kashe kowane irin mutum ne, ballantana wanda ya shugabanci ƙasa, kuma ana fata da ƙarshe ba za a kashe shin ba. Amma ina son mu fahimci cewa munafunci da tsarin diplomasiyyar duniya ya yi katutu a musamman Afirka a ɓangaren rawar da Turawa suke takawa ƙarƙashin jagorancin Amurka, su yi taka tsantsan, su san cewa Nijar da sauran yankuna na Afirka ta Yamma, ko Mali ne ko Burkina Faso, ba su ɗauki ɗamara sun ɗaura yaƙi akan wata ƙasa a nahiyar Afirka ba.
To yanzu ina makomar ita ƙungiyar ECOWAS da ake ganin tamkar tana cikin tsaka mai wuya ne a yanzu?
Ƙungiyar ECOWAS idan suna son su farka, su farka, su fahimci cewa duniyar nan da yawansu shugabannin, musamman shi shugaban Najeriya da aka zaɓa bisa tsari na demokaradiyya. Idan yana tunanin cewa Amurka da yammacin Turai su ne za su kai Najeriya ga gaci, ya yi kuskure.
Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a Jami'ar Kaduna da ke Najeriya, a hirarsa da abokiyar aiki Fauziya Dauda. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Har yanzu tsugunda bata ƙare ba a jamhuriyar Nijar tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum, inda har yanzu ƙungiyar ECOWAS ko yawo da ma sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke ƙoƙarin ganin jagororin juyin mulkin sun mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Ko baya ga wasu da suka fito domin yin tawaye ga sojojin da suka ƙwace mulki.
Lalle in wannan aiki da ake nema a yi in bai ba da ba, mu za mu ɗauki mataki duka da ya kamata.
Shirin ra'ayin malamai na wannan makon zai duba halin da ake ciki a Nijar ɗin.
To sai a kasance da shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da kuma Lahadi don jin yadda muhawarar za ta kasance. Yanzu kuma bari mu nufi Najeriya da ke makwabtaka da Nijar ɗin. Ambaliyar teku a wasu sassan garuruwan jihar Bayelsa da ke Najeriya na yin barazanar salwantar da muhallai da dama, baya ga dama wasunsu sun riga sun salwanta. Gwamnatin jihar dai ta nunar cewar aikin tare gabar teku da ma wasu koguna aiki ne da ya fi ƙarfinta, don haka tana dakon gwamnatin tarayya da ta agaza mata. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gararin dai toroko da ma ambaliyar ta tekun Atlantika da ke da harshe da dama da suka shishiga garuruwan al'ummi a jihar ta Bayelsa su ne ke barazanar tafiya da muhallan jama'a da dama. Bayan dama an tabbatar da salwantar muhallai kimanin 250 tun a baya, wadda kuma ya sa iyalai da dama yin hijirar dole zuwa gidajen 'yan uwa da abokan arzuka a wasu sassan jihar ta Bayelsa. Wannan barazana dai ta ambaliyar teku da ke daɗa ta'azzara a baya-bayan nan ya sa dole gwamnan jihar ta Bayelsa, Diri Doye, ya kai ziyarar gaggawa Garin Odioma a karamar hukumar Brass a jihar, wadda ke zaman santar garuruwan da ke fuskantar wannan barazana, inda kuma ya shaida musu cewar gwamnati na tare da su, don haka ko da yake tunkarar aikin tarbar gabar ta teku, wato shoreline protection, ya fi ƙarfin gwamnatin jiha, duk da haka za su tabuka. Mr. Maurice Alagwa darakta ne na ƙungiyar kare muhalli ta Environmental Rights Action Friends of the Earth, wadda kuma ke aiki a sassan jihar ta Bayelsa.
The Odiama issue is very, very much in the public domain. It's pathetic that houses and graveyards.
Ya ce batun gararin da waɗannan al'ummomi na Odioma ke fuskanta ya daɗe ana tattauna shi, kuma yanayin na tashin hankali ne, domin gidaje da dama da ma makabartu sun salwanta, kuma barazanar ta teku daɗa tunkarowa take yi.
Houses and graveyards have all been lost, and then they were really, really being threatened.
Wani Mr. Eric Nweke ɗan tsokin garuruwan da ke fuskantar gararin na ambaliyar teku ɗin ne.
Our communities in the coastline is the one that are
Ya ce yawancin garuruwanmu da ke gaɓar ruwan koguna sun fi fuskantar tashin hankali, waɗanda kuma ke kusa da teku ambaliyar tekun ce ke zama barazana.
Maybe the overflow of the water.
Wani da ke makwabtar al'ummin da ke a gaɓar ruwa ya ce garinsu shi ke zaman sansanin 'yan gudun hijirar ta ambaliyar ruwa, kuma suna karɓar su hannu biyu.
Madike was a safe haven. It became a refugee camp for most communities that were sacked by the flood. Very contrary.
Ya ce ƙauyenmu na Imadike na zamowa wani tudun mun tsira ga al'ummomi da dama da ke fuskantar barazana ta ambaliyar ruwa sakamakon ambaliyar teku ko kuma turo kwansa, kuma muna ba su kulawar da ke sa su samu kwanciyar hankali.
To what we used to experience, accommodated them and they were quite happy.
Wani dai bincike a baya na ƙwararru kan ilimin yanayi ya nuna cewar nan da shekaru ƙasa da 50 ɗaukacin yankin Niger Delta zai zamo cikin mamayar ruwa, muddin kenan hukumomi ba su ɗau matakan da suka kamata ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To idan muka nufi Sudan, a karan farko tun fara yaƙi tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar wanda ya ritsa da dubban rayukan fararen hula da kuma zarge-zargen kisan ƙare dangi da ma cin zarafin ɗaruruwan mata a gabashin Darfur, tawagar agaji da bincike ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ta isa yankin da ke cike da sansanonin 'yan gudun hijira. Wakilinmu da ke Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani kan isar tawagar a cikin wannan rahoto.
Jagoran tawagar farko ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Marta Reudis, wacce ta gane wa idanta kufayin ƙauyukan da aka ƙone, ta kuma zagaya wasu daga cikin sansanonin da ake jinyar masu raunuka, ta ce tawagar tata za ta raba kayayyakin abincin da ya kai tan 430, tana mai kira ga ɓangarorin da ke faɗa a ƙasar da siwa Allah da ma'aiki su dakatar da yaƙin da ba abin da yake tsinanawa a ƙasar kan banda ƙara rusa ta.
Sudan has been really
Ta ce Sudan dama a gaskiya ta jima tana fama da matsalolin rikice-rikice da faɗace-faɗacen ƙabilanci waɗanda dama ba a gama warware su ba. Wannan yaƙin da ya ɓarke tun kusan watanni 4 da suka gabata ya ƙara da tsohon miki ne. Akwai buƙatar duniya ta ƙara matsa lamba don ganin an kawo ƙarshen wannan aikin ta'annati. Hakanan akwai buƙatar a ƙara matsa ƙaimi wajen agazawa, domin kuɗaɗen taimakon da aka tara a yanzu bai kai yawan buƙatar da ake da ita a ƙasa ba.
The need is there, but the response is no longer the same.
Mahajub Usman, muƙaddashin gwamnan jihar Niyala na yankin, ya yi wa tawagar ta Majalisar Ɗinkin Duniya bayanin kan irin mawuyacin halin da mazauna sansanin Zamzam ke ciki.
والله نصحو يعني منذ صباح الباكر من الساعة 5 صباحا.
Ya ce wallahi mutanen da ke wannan sansanin tun daga safiyar jiya har zuwa ranar yau ba mu samu abin da za mu ba su su sa a bakin salati ba. Galibinsu kamar yadda kuke gani mata ne da yara ƙanana da tsofi waɗanda an kakkashe mazajensu, wasu kuma an tarwatsa su ba su ma san yadda suka shiga ba.
أطفال وربات منازل.
Wasu daga cikin waɗanda suka tsira da ransu daga hare-haren da suka kira na kisan kiyashi da suke zargin mayaƙan dakarun RSF da na Janjaweed sun kaddamar musu, sun bayyana irin tashin hankalin da suka tsallake ga wakilin binciken neman sanin gaskiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, Williams Dion. Ya ce motocin yaƙi masu ɗauke da rokoki na rundunar RSF ne suka ƙaddamar da lugudan wuta kan garinmu, sai da suka ƙone shi ƙurmus, an kuma kashe fiye da magidanta 500. A garin namu akwai fiye da mutane 20,000, amma yanzu babu kowa a cikinsa, ya zama kufayi.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
To idan muka gangara Kamaru, sarakunan gargajiya na ƙasar na nuna damuwa game da makomar dazuzzuka na ƙasar